Wasana da kuma ɗaukaka. Fa innaka ya Yasinu ɗaha Muhammadan, haƙiƙa kai ya Rasulallah, ya Yasinu, ai ya Muhammadu. Ya zo a cikin hadisai ai cewa ai Yasinu ɗinnan ai bi ma'ana ya Muhammadu ko kuma ya rajulu. Fa innaka ya Yasinu ɗaha Muhammadu ataka minal maulal jalili sana'u. Sana'u wani irin yabo mai tsarki, mai daɗin ƙamshi, yaban da babu irin shi, ba a yi ba, ba a taɓa yin shi ba duniya da lahira. Ataka ya zo maka minal maulal jalili, daga ubangijinka aljalili mai girma. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulallah, haƙiƙa kana kan wata irin ɗabi'a mai girma. La ilaha illallah. Ubangijinsa yake masa wannan yabo. Shehu Ibrahim da ya dubo wannan sai ce kai ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma ala athna ala akalakikal kallaku, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akalakikal kallaku. Bayan dai wannan yabo da mahalicin ka ma, shin wai akwai wani abin halitta wanda yake neman yabonka bayan irin wannan gundarin yabo? Ai an riga an kare. Kai, annabin fa ba irin sauran annabawa bane, ka gane, saboda shi nashi daban ne. Fa innaka ya Yasinu daha Muhammad ataka min al-maula jalili sana'u wa karkada al-arshi ya Rasulullahi ala sabbina ala gudu takawa ka lafiya. Gaida mahalicin naka ma da zaka ci kayan girma, kayan kudura da suke gaban Ubangiji. Wa qadaka da al-arshil majid lawida'at fa innaka fawqal kainatu sama'u. Ya Rasulullahi, al'arshin Ubangiji ma fa ita ma ladabi tai liwidatin kamar ɗan kwarin takon Annabi Muhammadu lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i. Lokacin da ya zo fadar Ubangijinsa, Allah ya tura abokin Annabi Muhammadu mala'ika Jibrilu, je ka zo mun da habibi na masoyi na mu gana. Da suka zo, komai na fadar da mala'iku da kowa, wa'yancan mala'iku suna ƙanƙantar da kai, suna ladabi. To an zo fadar Allah ma dukkan wasu ababen ƙudura su ma ladabi suke. Yau ga habibi ga masoyi, Allah ma yayi farin ciki. Allah ya ce kai subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ma fa sai da yayi bi kanshi. Kai sarki wa ya tabbata ga ubangijin na wanda ya tafiya ta dare da bawansa, yasa aka yi tafiya ta dare da bawansa dan ɗaya su zo su gane. Sai da Allah ya yabi kanshi. To ka gane wannan ko halittar ba irin ka bace. Bainaka wa bainahu baunun ba'id, akwai wani irin nisa kuma ba'idun mai tsayi, mai nisan ƙwarai da gaske, ba irin ka bane. Saboda tahowar da za a yi da shi ma, shi karan kanshi ubangijin sai da ya yabi kansa. Su saboda haka a lokacin da aka yi wannan tafiya, wa qad qada al-arshil majid, al'arshin ubangiji ma sai da ya ladabi. Kai masani arabiya kaka ce to ai ka da ya kankantar da kai, na san da wannan, kai haƙuri, minin din ne muke so kawai mu baka, ba wai wannan ba. Wa karkada al'arshin majid lawidatan, al'arshin ubangiji ma sai da ya ladabi ga takon, ga madankon takon Annabi Muhammadu zai taka sa rahamar duka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan rahamar gundarin yau ga ta nan ta zo, to wallahi sai da ya ladabi. Fa innaka fawqal kainati sama'u ya Rasulallah, fa innaka haqiqa kai fawqal kainati ka tsere wa kasantattu sama'un wajen ɗaukaka, ko kuma fa innaka ya Rasulallah haqiqa kai kana saman kasantattu sama'un a wajen ɗaukaka, ka tsere wa halittu sama'un a wajen ɗaukaka. Kake ce sama ba, wannan sama'un ɗin karan kanta magana ce take akan ɗaukaka. Kaifa tarqa iyakal anbiya'u ya sama'an ma dawalat ha sama'u, inji Imam Busiri ko? Ta yaya ne ya Rasulullah, ai kaifal anbiya'u, kaifa tarqaru iyakal anbiya'u, ai kaifal anbiya'u tarqaru iyaka, ta yaya ne annabawa za su samu matsayi irin naka, su samu taraki irin naka, ya sama'an, ya madaukakin da ma sama'u, karka ce ma dawala ta sama, babu wata ɗaukaka da ta yi daidai da ita. Minin ɗin har yanzu muke baka ɗan uwa.
Ya zo ma a cikin fiqhul lugha wa sirrul arabiyyah ko Maulana a farkon fasali, ai nan sama'u kawai ɗaukaka ake nufi. Kullama alaka wa azallaka fa huwa sama'u. Dukkan abinda ya ɗaukake ka, yayi maka inuwa, ya inuwantar da kai, to wannan abin ana kiran shi da sama'u. To manzon Allah shi yayi wa kaunu rumfa, yayi wa kaunu rumfa. Duk halittar Allah manzon Allah ya kewaye ta, babu irin Annabi Muhammad. Ya kewaye ta, sa'annan anan ake sha. So saboda haka fa innaka fawqal ka'inati sama'u. Sai ya wasallat bikal absar wal kullu kadimun min al hadratil aliya atahu ala. A lokacin nan da aka yi wannan Isra'i, ya Rasulullahi, manzanni ga baki ɗaya sun taru, ka jagorance su. Wasallat bika, sun yi sallah tare da kai, ka ba su sallah, ka jagorance su. Wasallat bikal arsal wal kullu kadimin, alhalin gabaki ɗayan sa hadiman manzan Allah ne. Wal kullu kadimun min al hadratil aliya atahu ala. Wannan fa wata ɗaukaka ce kawai wadda take ta daban daga hadara maɗaukakiya ta zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Wa anta muhidun bishi ya Rasulullahi, kai ne abin kewayewa da sha'anin bayi, kai ne abin kewayewa da sha'anin bayi. Nan wajen Maulana, nan wajen akwai ayar Qur'ani a ciki, akwai tawassuli a ciki, wallahi akwai tawassuli a ciki. Ai kamata yanzu a dinga faɗi da cikawa. Waccan ayar har wa yau wadda muka faɗa a karatun baya, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ka kwatse wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna zambi maka one by one. In kai ka fassara ta a matsayin ai Allah ba zai kasance yana azabtar da su ba matukar kana cikin su, sannan ya Rasulullahi ko kai wa faɗi ka koma zuwa wajen ubangijinka, ma dama suna yin istighfari Allah ba zai azabtar da su ba. Ka tsaya wannan ga fassara kace malam, ka tsaya gana. In baka gano tawassuli ba, ka tsaya kai har yanzu ka riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yawan istighfari, kana yawan hailala, kana samun tsarkakuwa, domin li kulli shay'in saqalatun wa saqalatu qalbi zikrillah. Ga dukkanin komai akwai abin da ke goge shi, amma abin da ke goge zuciya shine ambatan Allah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To nan cikin nan wajen in ka faɗo abu ka tsaya ka tace, akwai ahadis, akwai ayoyin Qur'ani, nan akwai tawassali. Ko kaƙi ko kaso, Annabi Muhammadu dai wa anta muhidun. Saboda haka in kana kin Annabi a hasiduhu mut mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da haushin ku. Dole dole dai sai an yi da Annabi Muhammadu. Dole dole dai sai ka shigo ta ƙofar Annabi Muhammad zaka shiga fadar Allah. Wa anta muhidun ya Rasulullah, jami'u shu'unil khalqi min shani failaki. Dukkanin sha'anin halittar Allah daga sha'anin Annabi Muhammad ne. Wa anta muhidun bishu'uni. Zan koma ga ayar can, Allah yana faɗin cewa ya Rasulullahi, da a ce bayi za su zalunci kansu su zo maka su nemi gafarar Allah a wajenka, fastaghfirullah, su nemi gafarar Allah a wajenka, wastaghfara lahumur rasul. Tunda tun a farko ai ja'uka Allah ya ce fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul, sa'annan su nemi gafarar Allah a wajen Annabi Muhammadu. La wallahi la wajadullaha tawwabar rahima, wallahi da sai sun samu Allah mai yawan tuba mai jin kai a gare su. Kaga tawassuli Annabi Muhammadu har yanzu dai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa anta muhitin bi shu'uni muke ciki. Sai in koma maka can, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ya Rasulullah, lokacin da kana cikin su, wa anta fihim, ma damar kana cikin su Allah ba zai azabtar da su ba. Rahama kina, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah ba zai azabtar da su ba. To in kayi wafati ka koma ga ubangijinka ba, to matuƙar suna yin istighfari nan ma Allah ba zai azabtar da su ba. Istighfarin tawassuli da Annabi Muhammadu shi ma tawassuli ne. Allah kaɗai yake ji, shi kan Allah, manzan Allah kawai yake ji. So saboda haka wa anta muhidun bishi'uni, ya Rasulullahi, kai ne abin kewayewa bishi'uni da sha'anin bayi. To watin da kai ne abin kewayewa da sha'anin bayi, to wallahi ni kuma Ibrahimu ai kakata ta yanke saka. Fala ura anasu alal hajati minka gina'u. Ba za a taba gani na ba Ina labarta wata buƙata ta wajen wani bawa,